Tambayar mu ta tara, malam, take cewa ni direba ne, ina cikin tafiya sai na kaɗa mutum biyu kuma dukkaninsu Allah ya musu rasuwa. Shin malam, idan zan yi azumi zan yi na mutum biyun ne ko guda ɗaya?
Mutum biyu za a yi, don rai guda biyu ne, rai guda biyu ne, ba rai guda ɗaya ba ne, guda biyu ne ka kada. Saboda haka kafaran guda biyu ne. Ku bar wansu wanda sun doki ra'ayin zahiriya ko wansu fikira aklaniyon wanda suna ganin ko mutum 10 suka mutu ka yi na ɗaya, ba su da wani dalili a kai. Ko wani rai za ka yi kafara ko su 10 ne, amma ka yi shi a nise a sannu, domin Allah ya ci fattakullah mastata'atu. In ka yi niyya kana ramuwa, musamman lokacin sanyi, in kana ganin zaka halaka shi ka ankura ka ta yi kaɗan kaɗan, amma ka fara shi ka dire shi rashin lafiya. To amma kana kan wannan ne Allah ya karɓi rayinka, inna Allah ghafurur rahim. Na'am.
Tambayar mu ta 10 ta zo ne daga wajen Saifullahi Mai Roba. Yake cewa malam, meye matsayin la'ada a cikin ciniki?
Al'ada son banza ne, masu mutuwan zuciya ne suke nema al'ada. Al'ada ne na masu son banza. Me nasa ciki? An hana cin mutum ci kuɗi ba tare da guminsa ba. Al'adan na me? Kai ba kayan ba naka ba ne, wanda ya zai saya ba kuɗin ka ba ne. Ka zuba ido kana ta kallo duk abin da aka yi ka ba da al'ada, wanda ba daidai ba ne. Amma dillaci ya halatta mutum kawo maka kwastoma, in ce ga kwastoma za a sayar da kaya, amma alabi shi ka bani wani abu wahalar na gyawo maka ba laifi. Amma ka ce kawai kana zaune ba abin da kake yi, kai kayan ba naka ba ne, kuɗin mai sayarwa ba naka ba, kawai kallo ne, nau'i na bara ne da mutuwan zuciya. Ba dalilin da mutum zai mai da wannan al'adan ya ce wa ringa bashi wannan kuɗi, wannan mutuwan zuciya ne. Allah ya kare mu. Na'am.
Malam, tambayar mu ta 11 ta fito ne daga wajen Hassan Ismail, yake ce malam, meye matsayin hukuncin zagin shugabanni?
Fitina ce wannan, ya saba nassin Qur'ani, ya saba nassin hadisi, ya saba aiki magabata na ƙwarai. Shugaba addu'a ake masa, ci Allah shirye shi. Shugaba taimake shi ake yi da shawarwari mai kyau. Shugaba ba tsine masa, ba zaginsa, ba la'anansa. Wannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya hana mu wannan, ya hana a zagi shugabanni. Ya ce ko da shugabanni sun karɓi dukiyanka, sun dake ka, bai kamata ka masu tawaye ba. Barantana shugaba lalla kure yayi, lalla kure yayi, ka ta tsine maka ta zaginsa. Waɗannan siffar arna ture ne, wanda da sunan cewa demokrasi, mutum yana da yanci shiga radio izaga, yana da dama ya shiga majalla izaga, ya shiga talabijin izaga, saboda suna riyawa kowa ɗaya ne. Allah bai halce mu ɗaya ba. Ba yadda za ka yi ka ringa tsine ma shugabanni, ka ringa zagin su da sunan kankan waye waye. Musamman yanzu gidajen radio a nan Najeriya da jaridu, ka gan kage ma ake ma wasu shugabannin. Shugaba babu shakka, shugaba ba mala'ika Jibril ba ne ko wani mala'ika ba ne a ce baya saba ma Allah. Shugaba kan saba ma Allah, amma akwai mutane daidai da shi da shekaru ko wajen aikin da suke tare da shi, a samu salihai mutanen su kaɗaita da shi masa nasiha, kuma addu'a masa addu'a. Wannan shine daidai. Amma fake da wani maguzanci Turai da 'yan zafi wanda ba san ajini ba, ta zagi mutane, ta la'anansu, wannan Allah ba haka ya shirya abu ba. Allah baya son wannan. Shugabanni kuma su ji tsoron Allah, su san cewa nauyi na kansu. Mulki ba inda za ka yi mai da kowa su ma bayinka. Allah ne fifita ka, yadda shi na bakar ya faɗa cewa ni ba na fi ku ba ne, ba na fi ku ba ne, ba ni ne fiyayye a cikin ku ba. Allah ne ya zaɓe ni. Saboda ka shugabanni su tuna wannan nauyin da yake kansu, su ta yin addu'a da kiyamu laili cewa Allah ya taimake ku da Allah ya taimake su da yi riƙe mulkin absalafi. Amma mulkin da kawai mutum shi abin da yake so shine mulkin kahara, ya ringa sananta ma al'umma, wanda ba daidai ba ne. To amma duk yadda mutum ya kai ya dawo, a ji tausayin shugabanni, a masa addu'a kuma a masa shawara. Wannan shine addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Na'am.
Amin. Malam, tambayar mu ta gaba ta fito ne daga wajen Salma Idris, take cewa assalamu alaikum.
Malam, na samu saɓani da mahaifiyata har ta kai tana cewa da haihuwa ta gwara ɓarina. Na yi iyayi akan na ba ta haƙuri, ta ƙi haƙura. To malam, ya zan yi?
A ringa addu'a a samu salihin mutane shiga tsakaninku, ba zai taɓa yi ba. Kin bakanta ma mahaifiyanki ne. Ba yadda za a yi iyayenmu mata sun fi so mu fiye da kanmu. A yi ƙoƙari a nemo yardanta, a ne ƙoƙari a san yadda za a yi ta yarda ka tana gya kai ma kina gya, ba ka za ki yi asarar duniya da lahira. A nemo afuwanta, kar ku ringa mamaki yara yanzu. Ka gan yaro yana gya da babansa ba ce kaninsa ba za ka yi mamaki. Saboda ana cewa yara ya waye ya yi karatu, shi kenan zai zo ya ringa gaggaya ma babansa magana ko mahaifiyansa ko mamanta tana gan cewa ita ta isa. Wannan bai kamata ba. Allah ya hana mu gya da iyayenmu. Iyayen wanda yake son rahama, wanda yake son aljanna, musamman uwa, a tosaya mata, a tosaya mata. Uba kuma a kiyaye harshe, shi yara su saki harshe da iyayensu, in ma kan abin da ya shafi abin duniya ko kuɗi, ko wani babansa ya ligima da uwansa, shi gan yaro ya tuba zai ligima da uban. Lokacin da uban ya je ya nemi uwan naka baka duniyan, shi ya je ba da kuɗin ya neme ta. Don mai ƙarshe ka zo shiga tsakanin su ka yi sulhu, amma ka tuba zaka da ke uba don ya yi ligima da uwa, akwai aiki a gabanka. Allah ya kare mu. Na'am.
Tambaya ta gaba malam ta fito ne daga wajen Rahama Ibrahim.
Na'am.
Take cewa malam, ina yin azumin Ashura amma ban sha ruwa ba har rana ta riga ta wuce, ta faɗi kenan, magariba ta wuce. Bayan nan sai al'ada ta zo min, to me matsayin azumi na?
Azumi na nan daram, saboda hadisi ya tabbata Abu har da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya da indir ya riga ya fuskanta yamma, rana ta riga ta faɗi, amin nan inda aske ya riga ya bace, duhu ya fara yin gabas, kuma asken rana ta ɓaci, ya ta fada a ƙasa, mana ko akwai aske amma rana ta faɗi, to aftar sa'im, mai azumi azumin sa ya riga ya gama, ko kin sha ruwa ko baki sha ruwa ba. Inda an ga rana ta faɗi, ko kin sha ruwa ko baki sha ruwa ba, an gama azumin. Saboda haka wannan al'adan ya zo tadda azumi an gama. Daga faɗuwa rana, ko kin sha ruwa ko baki sha ruwa na ba, to azumi ya riga ya kare. Da wannan hadisin da muttafaka alai, ba dalilin da za a ce mutum shi ka sha ruwa ne. In rana ta riga ta faɗi, kin shin kai shan ruwa, wannan shaninki ne. Amma rana tana faɗuwa, to zance azumi ya kare. In kin ci abinci ko baki ci abinci ba, kin sha ruwa ko baki sha ruwa ba, ba a rubuta ma ladan azumi, an riga an gama. Saboda ginin ya zo ne bayan azumi ya riga ya cika. Saboda haka azumi na nan daram insha Allah. Na'am.
Tambayar mu ta gaba ta zo ne daga wajen Sadiq Yusuf. Yake cewa malam, me hukuncin birthday, wato tuna zagayowar ranar haihuwa, sannan kuma da rawa da kiɗa da ake yi maza da mata a lokacin biki?
Ita yi na taba mukaddima na yi bayani wanda nike ji ana gaya mana tsofaffinmu wansu ana cewa da tijawa arewa su ne suke kada ganga, doko mutum daga Amerika ya cika shekara 80 ko shekara 85, sakamakon abin da zai ma Allah kenan ai kada ganga da rawa. Lokacin ma ko gishiri ma baya iya shan gishiri ko sukari ko ruwan sanyi. Amma maimako i gaya wa Allah, ije umra, ya addu'a, i nemo akiba mai kyau, lokacin zai tara mata wanda ba san Allah ba a yi rawa. Lokacin kuma kafansa ɗaya na cikin kabur, kafa ɗaya na waje. Menene wannan? Maulidi ne wanda ake yi maulidi, ko ya zama ana masa maulidi. To Allah ya san haife ka lafiya, ba za ka gode masa ba. Shi shekara ka cika shekara 70, ka cika shekara 80, a yi biki. Bikin din mai farin ciki shine ka gode ma Allah, ka gode ma Allah. Allah Ubangiji ya sa ka cika shekara, ga ina aikin da zaka, aikin alheri zaka yi. Amma wannan biki bikin nan ko da arna ne ake yi, ba addini annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirya da mu. Na'am.
Tambaya ta gaba ta fito ne daga wajen Alhaji Usman. Yake cewa malam, idan najasa ta taɓa kaya, to dole sai an wanke kayan gaba ɗaya?
In ba san wurin da nage san yarin yayi ya taba wurin ba ne, ya mai ahalar ya yi ishara, ka tabbatar najasa ya taba wurin, to amma ba san ko ina ya taba ba, kuma najasa ya kamata a wanke wurin na da girma, to a wanke ligan baki ɗaya.
Amma ka riga ka gane mahallin najasa, sha wanke wurin da ya taba. Wannan shine fukaha suka yi magana, kuma wannan magana shine daidai inda malamai suka yi bayana kai. Allah ya samu dace. Na'am.
Malam, mace ce Ruqayya Ahmad take cewa, malam, macen da jinin al'adarta ya ɗauke kafin fitowa alfijir, shin za ta iya yin azumi?
Manji ba.
Macen da jinin al'adarta ya ɗauke kafin fitowa alfijir, shin za ta yi azumi?
Kware kuwa, ko ba ta yi wanka ba. Kware kuwa, don in dai ginin ya saya kafin keto alfagi ta yi niyan azumi, to shi daga albashi daga baya ta yi wanka, shi ta yi sallah. Wannan kasancewa mutum ya waye gari akwai janaba a jikinsa, ko akwai wankan jinin biki, ko wankan jinin wankan da bai yi ba na ɗaukewa jini, to za a iya azumi. Ma'ana inda akwai janaba a jikin mutum baya hana mutum ya ɗauki azumi. Haka ne in gina al'ada ya ɗauki ma mutum, ya ɗauki ma mace a lokacin alfagir bai keto ba, za ta iya yi niyya kafin ta ɗauki azumi sa, daga baya ta yi wanka lokacin tana da azumi, ba komai. Haka ne ginin biki, azumi ba a sharatanta, ba sharci ba ne a doki azumi akwai janaba a jikinka ko akwai wankan biki a jikinka ko wankan al'ada, ba laifi kana azumi akwai wannan abu a jikinka. Ma dama wannan abu ya same ki kafin a ɗauki azumi, ba komai a kai. Na'am.
Tambaya ta gaba ta fito daga wajen Aliyu Mustapha, yake cewa, malam, na yi tafiya sai na tsaya domin yin sallah, sai na bi jam'i a maimakon na yi ƙasaru, shin menene hukunci na?
Wannan shine sunna, wanda wannan shine manyan sahabai suke, Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar, manya-manyan sahabai sukan bi jam'i in ana cikin tafiyan dai an zo an tadda jama'a suna sallah shi su cika. Wannan shine rajin kauri.
Na'am.
In kuna da yawa ne aka fi so ku yi jam'in ku yi kasaru, amma kai kaɗai ne kake tafiya to ka bi sallan jam'in ka cika. Shi dai Allahumma in an sa ka kai ne liman, to shi ka gaya jama'a cewa su cika sallansu in ka gama raka biyu. Kamar yadda manzana sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka lokacin hajjatul wada, ya yi sallah mutanen Makka ka haram, shi in ya yi raka biyu, in ya yi salama shi ya ce da su su cika sallansu. Wata lafzi ya zo an ce kafin yi salama ne yake juyo yake gaya mutane cewa ku cika sallan ku, mu masu tafiya ne, kafin salama alaikum. Wannan lafzin bai tabbata ba. Shi ya yi salama alaikum ake ce mutane su cika sallansu. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Na'am.
Tambayar mu ta gaba ta zo ne daga wajen Abdullahi Tijjani, yake cewa, assalamu alaikum. Malam, muna zaune a unguwa ɗaya da wanda ba musulmi ba. Shin ya ya kamata zamantakewar mu ta kasance?
Zamantake a kyautata masa. Mutum da ba kafiri ba, ba yayin mutum kafiri ne amma baya yakinka, to a kyautata masa. An la fada la yanhakum lahu an ladina lam yukatilukum fi din wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabaru wa tuqsitu ilayhi. Ko ba haka ba ne malam? Haka Allah ya fada cewa mutum da kafiri ne ko Allah ya hada akuntaka da ku ko ya kasance baya cuta da kai, to a kyautata masa don a gyawace zuwa addini. Ba kawai mutum da ba musulmi ba kawai ka kai masa farmaki da zagi da cin mutunci, ba haka Allah ya ce ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ni ba Yahudi matashi wanda yake hidima gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har yaro ya yi rashin lafiya, ina cikin rashin lafiya na ajali, shugaban talikai wanda ba taba halitta irinsa ba ya tako ya je gidan yaro ya kai masa ziyara. Da wannan ziyaran da wannan karamci ya sa yaron ubansa ya tosaya masa ya ce ya biya addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ba an ce mutum kafiri shi kenan ka tashi gaba gaban yayin da kafiri ke kin ka, kafiri ke kin addini, ke kin addinin ka, lokacin kuma zaka nuna masa gaba na ƙarshe. Amma kafirin da juju ne bai san me yake ba, ina zama da kai lafiya, bai fahimci addinin ka ba ne, to ina buƙatar lallashi da da'awa. Allah ya samu dace. Na'am.
Tambaya ta gaba ta zo ne daga wajen Amira Sani, take cewa, malam, ina da samari da yawa, amma ni akwai wanda nake so daga cikinsu.
To fa.
Daga baya sai mahaifina ya ce min Ya yi min miji, don haka na baiwa waɗanda nake so haƙuri cewa iyayena sun yi min miji. Sai wanda nake so ɗin sai yake cewa da ni na je zan gani na yaudare shi. Shin malam, hakan za ta bi ni?
Ha, ba zai bi ki ba, saboda ke ma da mangana har yanzu baki bayyana ba. Shin wanda babanki ya zabo maki kina son sa ne? Kuma kin yadda abin da babanki ya zama kina son sa? In kina son sa, alhamdulillah, she ki ce da shi ga zabin da iyaye suka maki. Wannan ba cin amana ba ne. Wani ne baba ya fi ƙarfin kowa in ba Allah ba. Sauraka shi ya zama maki mutum da ya fi gan cewa alheri ne, she ki ba shi hankuri. Amma yaudara la, baki yaudare shi ba. Shi da Allahumma kai ma dama kin yaudare shi ne, kin karɓi dukiyansa, shi ne kika nemi mafita yayin da babanki ya mangana kina gan cewa kin samu mafita. Wannan Allah yana ganin abin da yake zuciyanki. Allah ya samu dace. Na'am.
Malam, cikin wannan tambayar malam. Shin dama malam mace za ta iya yin samari ba da tare da sanin mahaifinta ba?
Eh, ko iyayen suka sani to, amma ai ba sadda mutum ɗaya ba.
Na'am.
Yanzu kaman kasan urfu a nan, mutum ya ga mace ai gida ke zuwa zance da sani iyaye kenan.
Na'am.
Tun da iyaye za su ba da izinin cewa ja a yi zance.
Na'am.
Shi mutane gidajen da ba su da tarbiya, shi a gani an buɗe daki an ba mutum da saurayi an ce in an gama a kulle ƙofa. Shi sa ake samun jika a riga limam a gan yaran mata sun yi ciki kafin ma a daura aure.
Na'am.
Saboda iyayensu ne ba su da nusuwa.
Na'am.
Wai su sun waye kan kyan waye waye ba yaran mata yancinsu. Irin wannan dawan da ake yi yanzu. Sai a gan kasan Turai yaro yana sakandare, yarinya tana sakandare sun fara soyayya. Suna soyayya har su yi ciki suna shekara 15, shekara 12. Amma a zo nan ana ta wahar da mu cewa kar aure da yarinya shi shekara 10 kaza, shekara 10 kaza. Ga arna can sabagin arna lamba 1 suna ka gan faskanci suke yi. Kuma yayin sun yarda yarinya tana shekara 13 ta yi ciki da abin nan saurayinta. To mu ba wannan ba, aure ake so a yi. Saboda duk abin da zai saba shara ba, bin lallashi mutane, fahimtar da mutane ake yi. Amma ba dalilin da mutum zai kawo magana isa ba wanda shara bai ce ba. Ba dalili akan wannan. Mace za a iya aure mace tana shekara 40, za a iya aure mace tana shekara 7, za ta aure tana shekara 5, albashi daga baya a biki. Wannan ba haram ba ne. Kai yadda shekara ba an zara lau biha min sultan. Kuma zan koyi da arna ba ila yawmal kiyama. Allah ya samu dace.
Malam, tambayar mu ta gaba ta fito ne daga wajen Aisha Hassan, take cewa malam, mai ciki idan ta sha azumi, shin ramuwa za ta yi ko ciyarwa?
Sabanin malamai ne. Akwai manyan malamai a cikinsu, Malam Albani Allah ya ji kansa da almajiransa sun doki wani dalili mai ƙarfi. Abinda suka dogara da kai shine fatawan sahabai Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar, su ne manyan sahabai ƙarshen rayuwan manyan-manyan sahabai sun bar duniya, tun da su matasan sahabai ne. Shine Albani ke cewa kusa ijma'i ne sahabai cewa mace da take shayarwa ko tana ciki, in ta shayar ta zo ta yi ciyarwa ba za ta rama ba. To haka shi Albani ya magana. To amma Imam Malik ya kawo dalili mai ƙarfi fiye da na Albani da sauran man, shi kuma ya dogara da wani sahaban da su kuma suna da ilimi fiye da Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Umar. An samu fatawa Sayyidina Ali da Zaid bin Sabit, wajen ba zan iya tunawa ba, da suna gan cewa mace in ta shayarwa, in ta sha ko ciki ne ko kuwa tana shayarwa ne ta rama, don tana daga cikin mara lafiya ne. Manganu magabata ne, domin lokacin Abdullahi bin Abbas ko lokacin Abdullahi bin Umar in sun yi fatawa wasu sahabai ba su samu wanda suke sun girme su sun masu inkari ba, wanda bai zama dalili ba. Shararsa fatawa can wanda suka girme su, sahabai da suka girme su kuma ba samu cewa wannan mansuhi ba ne, ya za saurarin fatawansu. Wannan dalilin da Imam Malik ya kawo yana da ƙarfi, wanda da shi ne magabata suka yarda da shi. Allah ya samu dace. Na'am.
Malam, tambaya ta gaba ta fito ne daga wajen Ibrahim Isa. Yake cewa malam, don Allah ka ja hankalin matan wannan gari, sai dai bai faɗi garin ba, don gane da shigar da suke yi wadda ta saba wa shari'a.
Kana gani yanzu mace za ta cuce kanta ne.
Yayin da ta fita sirara, sai a ga an doki ta ne tambur cikin garin, an mata tambur cewa fasika ce. Amma mace da take sutura ta kanta, magana ce na hankali. Yanzu Paparoma Kirista ne, mata za su je gunsa shi ya ce su sa hijabi. Amma yanzu musulmi ne suke rena ajininsu. Wansu Paparoma, bature Paparoma, inda mata za su je gunsa kowaye ne ya ce su rufe gashinsu. Mutum ya kishi da ajininsa. Saka kaya babu wani abin da ake kira hijabi, wanda bature sun tsare mu da zancen hijabi da ƙananan munafikai mu da masu neman mata suna son su gani mata sirara. Hijabi Allah ne ya umarci annabinsa da al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Wannan shi kowa duk wanda yake da ya sani kamata ya san hijabi na kare fitina da yawa. Sauraka yaran mata, ku sani cewa namiji na son mace mai mutunci, kuma na ce mace da tana da kama kai, kuma Allah zai taimake ta. Allah ya samu dace. Na'am.
Malam, tambaya ta gaba take cewa, malam, idan mutum ba shi da lafiya kuma in yi amfani da ruwa zai iya samun cuta mai ƙarfi, shin zai yi taimama ne ko yaya zai yi?
Haka ne, zai tayammum ne da ya gan cewa kafin isamu in ya yi amfani da ruwan zai cutu, zai sababa masa rashin lafiyan da yawa idena. Domin dalili wata na sahabai suna cikin tafiya, shi ɗaya daga cikin su ya ji ciwo da ka, to shi mafarki, shi ya yi fatawa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya tare da su, cewa jama'a ya zan yi, shin wanka zan yi ko ya zan yi? Sun ce ai shi ka yi wanka kafin ka yi sallah. Ina wankan shebar duniya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sananta masu, ya ce kun kashe dan wanku ba ku kyauta ba. Ya ce maganin rashin shine tambaya, ina ma kun yi tambaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu faɗa yin da ya dace. Saboda haka mutum da ya tashi da asuba, ina ganin da akwai janaba a jikinsa, ya gan cewa ya yi wanka zai halaka, kuma ya gan cewa ba zai samu ruwan dumi ba, ko akwai ruwan dumi man ya yi wankan zai halaka, to yi tayammumi sallah kan lokaci. Albashi daga bayan Allah ya bashi dama ishi yi wankan. Allah ya ce wala tulku bi aidikum ila tahluka, ba dalilin da mutum jefu kansa abin da zai halaka da shi. Kuma Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoro gurgudu, ku ji tsoro Allah kan gurgudu. Saboda haka Allah baya son sanani abin da zaka halaka, kar ka halaka da kanka. Allah ya samu dace. Na'am.
Malam, tambayar mu ta gaba ta fito ne daga wajen Abashiya Mustapha, take cewa malam, ni ce na yi sallar asubahi, bayan nan sai na tashi na yi sallar walha, shin ta yi?
Ban gane ba.
Ta yi sallar asuba, bayan ta gama sallar asuba sai ta miƙe, sai ta yi walha.
To sannu baiwa Allah, ba yi walha da bayan sallar asuba, ba yi walha lokacin sallar asuba. Shi ana walha lokacin rana ta bayana, an samu asken rana ya daga, lokacin ake walha. Amma ba walha lokacin sallah, ba bayan sallah asuba ba yi walha wannan lokacin, wannan kure ne, ba daidai ba ne. Allah ya samu dace. Na'am.
Malam, lokaci ya kawo jiki, a nan za mu dakata dangane da amsa tambayoyi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara masa tsawon kwana da ilimi mai amfani. Kada a manta, wannan shiri ne mai suna Hasken Musulunci, an ware shi ne domin amsa tambayoyi, wanda za a yi aiko da saƙo ta waɗannan lambobi kamar haka: 09035830253, ko kuma 08036432822, ko kuma 08036933334, ko kuma a shafinmu na Facebook www.facebook.com/Sheikh Abdulwahab Abdallah, ko kuma ta hanyar imel ɗinmu na binbazfoundation@gmail.com. Malamin da ya amsa mana wannan tambayoyi a wannan lokaci shine Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Ni kuma da na karanto masa wannan tambayoyi, Abu Abdul Halim Nuhu Ubala Ibrahim Faki, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a halka ta biyu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.